Labaran namu za ku ji cewa ministan birnin tarayya Abuja ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa shugaba Bola Tinubu zai cika dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa 'yan ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da kama wasu 'yan fashi da makami 13 a jihar. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta nemi tallafin gwamnatin tarayya kan baiwa mambobin ƙungiyar tallafin kayan abinci. Wasu ɗaliban jami'a a jihar Filato sun yi zanga-zanga ƙin amincewa da ƙarin kuɗin makaranta. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 25 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu zai cika dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa 'yan ƙasar a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Ministan ya tabbatar da hakan ne a ranar Litinin a yayin da yake ƙaddamar da aikin gyara tituna a yankin Garki da ke birnin tarayya Abuja. Wike ya ce shugaba Tinubu na nufin 'yan Najeriya da alkhairi, inda yake ci gaba da aiwatarwa da 'yan ƙasar alkawarin da ya ɗauka. Wike ya roƙi 'yan Najeriya da su aminta da gwamnatin Bola Tinubu tare da goya mata baya wajen ganin ta aiwatar da dukkanin abin da ta sa a gaba. Sannan ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda ababen more rayuwa suke a Abuja, inda ya baiwa mazauna Abujan tabbacin cewa zai inganta birnin tarayyan. Daga ƙarshe Wike ya baiwa 'yan ƙasar haƙuri akan halin matsi da ake ci gaba da fuskanta a ƙasar. A nan kuma ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah ta buƙaci gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su yi duba zuwa 'ya'yan ƙungiyar wajen raba musu tallafin kayan abinci domin su tallafi kansu da kuma rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kwara Alhaji Bello Abubakar ne ya yi kira a ranar Litinin a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jihar. Shugaban ya ce abin ya fi shafar makiyaya sakamakon mafi yawa daga cikin makiyayan ba su da asusun ajiya na banki, wanda hakan zai yi musu sauƙi a lokacin da suke buƙata. Kazalika shugaban ya nuna rashin jin daɗin sa bisa tsadar kayan abinci a Najeriya, inda ya kira ga gwamnatin da ta fitar da kayan abinci daga rumbunta domin tallafawa 'yan ƙasar baki ɗaya. Sannan ya buƙaci da gwamnatin ta duba mambobinsu domin ta tallafa musu wajen ganin sun fita daga cikin halin da suke ciki. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar kama wasu 'yan fashi da makami a jihar. Muƙaddashin kakakin 'yan sandan jihar ASP Manir Hassan ne ya tabbatar da hakan a ranar Litinin. Hassan ya ce ɓata garin sun shiga wani yanki ne a Zaria a ranar Lahadin ɗauke da makamai a hannunsu. Ya ce sun shiga gidajen mutanen yankin inda suka raunata su tare da yi musu fashi kafin su tsere zuwa cikin dajin da ke kusa da yankin. Mansur ya bayyana cewa bayan samun labarin faruwar lamarin, jami'an su suka bi bayan ɓata garin zuwa maɓoyarsu da ke cikin dajin, inda suka kama mutane 13 yayin da sauran suka tsere. Hassan ya ce mutanen da jami'an su suka kama suna baiwa jami'an 'yan sandan haɗin kai a wurin gudanar da bincike da suke yi domin kamo waɗanda suka tsere. Mansur ya bayyana cewa waɗanda aka kama sun amsa dukkanin laifukan da ake tuhumar su da shi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV, kuma za ku iya biyan a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Matashiya TV.
Facebook Matashiya TV ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wasu ɗaliban jami'ar garin Jos da ke jihar Filato sun gudanar da zanga-zangar bisa ƙarin kuɗin makaranta da jami'ar ta yi musu. Ɗaliban sun gudanar da zanga-zangar ne a safiyar yau Talata, inda suka cika kan titunan jihar. Ɗaliban sun yi zanga-zangar ne domin nuna ƙin amincewa da ƙarin kuɗin makarantar da ma sauran kuɗaɗen da ake raba da ake bayarwa a makarantar. A yayin zanga-zangar, ɗaliban sun yi kira ga hukumomin makarantar da su janye ƙudurin ƙarin kuɗin makarantar. Masu zanga-zangar sun kuma nuna rashin jin daɗin su dangane da ƙarin kuɗin makarantar sakamakon matsin rayuwa da ake fama da ita a ƙasar. Sun ce iyayensu ba su da halin biyan kuɗin da aka ƙara musu daga naira 45,000 zuwa naira 213,000. A nan kuma, hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja NSEMA ta tabbatar da sake ceto mutane 30 da suka rasa rayukansu a lokacin da haɗarin jirgin kwale-kwale ya rutsa da su a jihar a ranar Lahadin da ta gabata. Mai magana da yawun hukumar Hussein Ibrahim ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Kakakin ya bayyana cewa mafiya yawa daga cikin waɗanda lamarin haɗarin ya rutsa da su mata ne a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa gonakinsu. Kakakin ya bayyana cewa waɗanda lamarin ya rutsa da su sun fito ne daga ƙauyukan Biyagi, Yankade, Moka, Ikwa da kuma Bajobe da ke jihar. Ya ƙara da cewa mutane 100 ne a cikin kwale-kwalen a lokacin da ya yi haɗarin. Ibrahim ya ce har kawo yanzu ba su gano musabbabin abin da ya haddasa haɗarin ba. Sannan ya ce za a ci gaba da gudanar da bincike domin gano abin da ya haddasa haɗarin. A wani labarin ma, wani kwale-kwale da ke ɗauke da fiye da fasinjoji ya yi haɗari a garin Guri da ke cikin ƙaramar hukumar Fufore ta jihar Adamawa. Babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar, Dr. Muhammad Suleiman ne ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Litinin. Suleiman ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a tsakar ranar Litinin a lokacin da mutanen suke cikin jirgin. Sakataren ya ce bayan samun labarin faruwar lamarin suka aike da jami'an su gurin domin ceto waɗanda lamarin ya rutsa da su. Wata majiya a jihar ta tabbatar da cewa mafiya yawan waɗanda lamarin ya rutsa da su mata ne da ƙananan yara a lokacin da suke dawowa daga gida daga gonakinsu, wasu kuma daga gurin taron suna. Amma hukumar ba ta bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba wadda kuma waɗanda suka jikkata. A 'yan makonnin nan an samu yawaitar kifewar jirgin na kwale-kwale a wasu jihohin Najeriya, wanda hakan yake haifar da asarar rasa rayukan mutane, wasu kuma suke jikkata. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. A madadin editan ta Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni Hadiza Ahmad ta nake ta kasance cikin ƙoshin lafiya.